محاني أم مقامي. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai ta ce alhamdulillah, mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ƙara haɗa fusakanmu a wannan rana mai albarka.
Kun tare fankan nan dan Allah ai wanda yake saitin
Muka raya darenmu baki ɗaya cikin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A zauna nan ma dan Allah a siki, a zauna, a zauna nan.
Yabo wanda yake cike da gwalagwalan ma'anoni kuma yake cike da dukkan addu'o'i. Sai ta ce wallahi ni ban fito ba in zo na yi muku addu'a, sai dai na fito ne don abu guda biyu. Na farko na fito ne don in zo in ga fuskar waɗannan mutanen da nake jin muryarsu tun farkon dare har yanzu. Sai ta ce wallahi ni a gani na ku ɗin nan kun cancanci a dube ku a yi tawassali da ku a roƙi Allah tabaraka wa ta'ala ya biya buƙatu. Ku ne kuka cancanci ku yi addu'a, ku ne ake da tabbacin cewa ku ne ku a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Shehu Ibrahim sallallahu alaihi ya ce alaihi salatu wa salamuhu wa taqbalu amdahi wa taqbalu man yahki.
Wane mutum?
Sai ta ce wallahi na fito ne in dubi wa'annan fuskan ku tun farkon dare da ni kuka fara har aka gama. Ba na so in zo in takura muku, in zo in tsaya a cikin ku. Na koma daga can gefe a ɗaki, na fito na zauna nake jin duk abin da kuke, nake bibiye da ku. Sai na ci ba zan iya zama a ɗakina ba, sai na fito cikin baranda ta a lokacin da aka zo sai mai kalbi.
Allah saka.
Abin da ya zuba min da hawaye, sai da ta ce da tana gaya mana cewa Shehu Barhama Job ya gaya mata cewa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake cewa da Abdul Malik karmi kan jitu wahinan amma rundunar abge fa haba khayala, ya ce Shehu Ibrahim ya dawo ne daga aikin hajji. Daga aikin hajji sai wuce London lokacin bayan an haife ki, ya zo ya duba ke duba mahaifiyarki. Da kuka zo wajen kuna faɗa, ban san lokacin da hawaye ya dinga zuba ba. Sai dai gode wa Allah, Allah na gode maka da Allah ya sa ban zo cikin ku ba na zubar da hawaye da yin karya muku zukata. Suna ta ce ina zo ne ce kai ni ma dai ɗin nan tsufan bata bai kai ga haka wasu na tashi sai.
Allah ƙara lafiya.
Za ta ce har aka gama baki ɗaya ina tsaye ban san ma a ina nake ba ni kai.
Gaus.
Amma a lokacin na tabbatar cewa shehun da yake tare da ku a tsakiyar ku a lokacin da kuke wannan baituka shi ne yake tare da ni a cikin ɗaki. Wallahi zan iya rantsewa da Allah yau na ga Shehu Ibrahim da ido.
Kai!
Ni.
Ba zan iya faɗan wani irin hali ba ne ba kuma wani irin yanayi ne a lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana gare ni da lokacin da kuke karanta diwani. A yanzu da nake gaya muku, wallahi ban san me yake damuna ba. Sai ta ce ba zan iya dogon magana ba, ni dai ina tawassali da ku, Allah ya biya muku dukkan bukatun ku.
Allah ƙara lafiya.
Sai wannan cikin ku na ji shi yana cewa a'a, kwai ba ku isa ba a yi tawassali da ku. A Shehu Ibrahim ne ya faɗa, faɗinsa ne. Ko dan kasancewar ku masoyin Shehu Ibrahim Nyass, kun cancanta a yi tawassali da ku. Shehu Ibrahim yana cewa ka nemi addu'ar wanda ka tabbatar masoyinka ne. Ni ko na tabbatar babu wanda Allah zai tsayar da shi a nan wajen wanda ba masoyin Shehu Ibrahim ba ne ba. Mutumin da zai tsaya farkon dare har uwar haka kana karanta diwani, wallahi ba iyawarka bace ba, zaɓe ne kawai na Allah ya maka. Ina roƙon Allah ya muku albarka. Shehu Ibrahim yana wani magana yana cewa Shehu Ibrahim yana cewa Allah yana duban waɗansu fusakai wanda wani irin duba idan ya musu yana ɗauke musu dukkan zunuban nasu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya Allah ya mana duba dukkanmu da ni da ku a wannan dare irin wannan duba. Allah ya dube mu da idan rahama, Allah ya dube mu da idan tausayi, Allah ya dube ku da idan kyauta. Allah ya muku kyauta, Allah ya ƙara muku kyauta. Allah ya ba wa ƙasar nan tamu lafiya. Duk inda ƙasashen musulmai suke, Allah ya ba su zaman lafiya. Muna tawassali da dukkan harufan da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa a cikin wannan diwanin. Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Allah ya kawo muku da talauci a rayuwarku. Allah ya bulbulo muku da ƙofofin arziki da samu a cikin rayuwarku. Dukkaninku a nan babu wanda ba shi da wata buƙata a gaban Allah. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya biya wa dukkaninku buƙatunku. Sai da Bilkis tana gaya mana cewa mutanen Walfu suna yin wani addu'a, suna cewa Allah ka karɓi buƙatar mu yadda kake ba mu yadda muke ba. Domin mu muna da duk inda muka kai akwai inda muke da takaituwa a wajen, amma Allah ba inda ya takaita. To Allah ya biya muku buƙatunku yadda Allah yake ba yadda ku kuke ba. Fatiha da Salatul Fati.
Yes.
Amin yes. Amin ya Rabbi. Amin bayan.
Amin. Yes.
Amin ya Rabbi.
Yes, amin.
Amin.
Amin yes.
Amin ya Rabbi. Amin.
Amin. Amin. Yes.
Ya Rabbi. Alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Allah ka tashi.